Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Hajiya, gaskiya ba za mu taɓa yafe wa Salim ba.
In ban da abinki Aisha, waye ce zai yafe wa Salim?
Yarinyar nan za ta iya yafe mishi ba. Dan wallahi Hajiya ya riga ya gama da ita gabaki ɗaya. Kuma wallahi idan ta yafe mishi ko, ta cuci kanta kuma mu ma ta cuce mu.
Wallahi ita ta cuci kanta Aisha. Domin da ta aminta da maganar da muka faɗa mata a baya, da yanzu tana tare da mu, ko kuma tana gidan mai mutunci, mai daraja, ba gidan wannan matsiyacin Salim ba.
Haka ne, yanzu ma fa daga ɗakin ta na fito. Wai na ce mata ta tashi mu tafi asibiti ko magani ne mu ga likita ya ba mu, wai ta ce ita sam wai Salim ne maganin cutarta.
Kai. Kai co. Allah wadaran naka ya lalace. Addu'ar da nake wa Ilham kullum, Allah ya ganar da ita ya dawo da ita kan hanya ta gane gaskiya gaskiya ce domin ta bi ta. Ta rabu da ƙarya, ta gane kuma cewa ƙarya ƙarya ce domin ta kuɓuta da ɗaukarta. Allah ya ba mu ikon barin ƙarya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya, na'am, ina yini?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su mamanki?
Suna nan lafiya.
Madalla.
Farida ke ce a gidan namu?
Ya gida?
Lafiya ƙalau, mutanen gida?
Lafiya ƙalau. Hajiya, Ilham tana ciki?
Tana ciki wahalalliya Farida.
Ko dai har yanzu jikin ne?
Waye san mata? Wahalalliyar kawai.
Bari in je in same ta.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina son abata. Toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Ilham, ba dai kukan kike yi har yanzu ba?
Rufa asirina.
Share hawayenki, Ilham, ki share hawayenki, ki daina kukan, ya isa haka.
Farida.
Na'am.
Ni da Salim mun gama zama a inuwa ɗaya. Har abada wallahi.
Ban taɓa ganin macen da ta yi sadaukarwa irin taki ba, Ilham. Kuma duk da cewa kowa yana ganin kina da baƙin kishi, amma kowa yana da mantuwa. Kina da sadaukarwa akan abin da kike so. Bayan cin amanar ki da Salim yayi, ya lalata miki rayuwa. Domin ko shakka babu, na yarda bayan Salim ba za ki sake amincewa da wani ba. Domin ba za ki taɓa fahimtar gaskiyar wani ba nan gaba. Ilham, yawancin lokuta idan kika faɗa min damuwarki, na san ke ce da gaskiya.
Amma nake baki rashin gaskiya, saboda a tunanina ta haka ne kaɗai zan iya ceto rayuwarki da kuma rayuwar aurenki. Amma a halin yanzu duk matakin da kika ɗauka akan Salim, zan kasance mai goyon bayan ki 100%, domin duk abin da kika yi masa ya dace da shi. Amma kashi a kotu, kamar yadda Hajiya ta ce. Wannan ce hanyar da ta dace da hukunta Salim. Kuma ita kaɗai ce hanyar da za a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ya naga kamar jikinki ya yi sanyi saboda an ambaci a maka Salim a kotu. Ilham, Salim maƙaryaci ne, mayaudari ne, macuci ne, sannan kuma azzalimi ne. Kuma ina mai tabbatar miki ba ke kaɗai yake cuta ba, har da sauran mata na duniya. Kuma ina mai tabbatar miki ba na yarinyar da yake aure ba ta san zai ƙara aure ba har yanzu.
Ba zai ɓoye mata ba, Farida. Ai ita bai mata alƙawarin ba zai mata kishiya ba, kuma ita baya tsoronta. Zai iya gaya mata. Ni kuma tsoro na yake ji. Shi yana shi ya gaya min.
Ilham kenan. Da alama har yanzu baki gama sanin wane ne Salim ba.
Ina mai tabbatar miki ai ita baiwa ce da bata san kanta ba. Bata san yanci ba, shi yasa ya auro ta a wulakanci.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina.
Ta, Allah ya sa mu dace.
Amin saboda manzon Allah.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin.
Ma'u! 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 Haba. A shige ɗaki shiru-shiru hakan nan? Lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau, inna.
Ba dai jikin bane ba?
A'a, lafiya ƙalau inna, ba komai.
Yanzu zan je unguwa, kuma ina ganin zan ɗan daɗe ban dawo ba. Duk abin da kike bukata ga Ummi nan, ki neme ta za ta yi miki. Kina ji ko?
Wa komai inna, insha Allahu.
Dan Allah karki fulatancin nan naki. Haka kawai ki cuci kanki, kina son abu ba za ki iya faɗa ba. Sai dai in ni ina nan ni ce za a ce mama kaza kaza kaza, to ga Ummi nan, duk abin da kike so ki faɗa mata ta baki.
To na gode, inna.
Sai Allah ya dawo da ni.
To na gode sosai inna, a dawo lafiya.
To Allah ya sa. A'a, Allah ya albarka.
Amin.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Lamba ta yabawa aka bar mana ƙarshen zance.
Alhikima.
Alhikima ta zo, nasarar mu ake ta kwatance.
Alhikima.
Ba yaban kai ne ba, ɓangaren haraka ta itace.
Alhikima.
Mu ne jigonta, ta tabbata Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Lallai a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan yasa za ku ji mu yau kuma ku ji mu gobe ma da izinin Allah.
Ina masu fama da lalurorin da suke hana musu haihuwa? To wannan cibiya ta Alhikima mun kirkiro magani na musamman akan matsalolin sanyi da matsalolin istimna'i. Wannan larurori ne guda biyu wanda suna kashe ƙwayoyin halitta, namiji ne ko kuma mace ne wanda kake fama da larura ta rashin haihuwa ko kuma larura ta wajen saduwa da iyali, ɓangaren mace ko kuma ɓangaren namiji. Muna da magani mai kyau na ruwa mai sauƙin amfani ko kuma sauƙin sha, wanda lokacin da kake amfani da shi zaka ɗauka ma lemo kake sha, amma magani ne wanda zai ma waraka cikin sauƙi da kuma yardar Ubangiji. Alhikima tana alfahari da al'ummar duniya, kuma muna aika maganinmu a faɗin duniya baki ɗaya. Ana samun mu ne kawai a lambar wayanmu ko kuma inda ofishoshinmu suke. Ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Muna fatan Allah ya taimake mu gabaki ɗaya akan manufofinmu na alkhairi. Muna godiya.
Muna ƙoƙarin cika alƙawari da duk mutumin da ya ƙulla alaƙa da mu. Muna godiya a gare ku, al'ummar duniya gaba ɗaya.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Baiwar Allah, wa ke nema? Baiwar Allah, magana nake miki fa.
Ina wuni, Adda?
Me ya kaki gidanmu?
Me kika zo yi?
A take haƙuri, na zo mu yi magana ne.
Babu wata magana da za mu yi ni da ke, Ma'u. Da wa za ki yi magana? Menene haɗina da ke?
Salim.
Ga kujera can, mu je mu yi magana.
Ma'u? Ma'u? Ko tana ban ɗaki ne? To, bari dai na aje mata abincin, idan ta fito ta ci.
Tun lokacin da na zo gidanki a matsayin matar mijinki, ban taɓa jin tsanarki ba har zuwa yanzu. Na san duk abin da kike yi, kina yi ne saboda kina kishin mijinki. Ba shakka, ban ga laifinki ba. Ba zan roƙe ki ki so ni ba. Kuma ina so ki sani, ba zan ga laifinki ba idan kin ƙi ni, amma ina so ki sani, ni ina ƙaunar ki kuma ba zan taɓa ƙin ki ba. Haka kuma ba zan taɓa samun farin ciki ba muddin kuka rabu da Salim a sanadiyyata.
Lokacin da muka haɗu da Salim, kina ina, Ma'u?
Ina rigan mu'adda.
To da kyau. A rigar ta kuma ina tunanin baki da wayo. Kamar yadda ba ke ce kika haɗa mu ba. Kuma yanzu ma ba ke za ki raba mu ba. Ya kamata ki san wannan.
Amma Adda, ina iya yi miki tambaya ɗaya?
Ina jin ki.
Shin da a ce Salim bai haɗu da ni ba, da a ce ƙaddara ba ta sa an ɗaura aurenmu a ranar da muka haɗu da shi ba, da a ce ban shiga rayuwarku ba gaba ɗaya, shin akwai sababin da zai sa ki rabu da mijinki? Na san da ba ku yi faɗa ba, kuma na san da har yanzu kina zaman lafiya tare da mijinki. Don haka Adda, tabbas idan aurenku ya mutu, na san ni ce sila. Don haka ba zan taɓa yafe wa kaina ba.
Ma'u, ba zan ci gaba da zama da Salim ba. Kin yi galaba. Na bar miki shi. Ki je ki ci gaba da zama da shi.
Adda?
Ba na buƙatar jin komai. Tashi ki tafi. Ki je ki ci gaba da bashi kulawa irin wadda bana bashi. Ki bashi soyayya irin wadda ban taɓa bashi ba. Ina so duk wata haƙƙi da na tauye masa, Ma'u, ki je ki bashi.
Don Allah Adda, ba don ni ba. Ki koma ɗakin ki don Allah Adda.
Ma'u, ki tashi ki tafi na ce.
Kar ki rabu da Salim. Wallahi Salim yana son ki. Salim yana matuƙar son ki. Kar ki rabu da shi don Allah.
Ya aka kika san haka?
Ina da tabbacin haka.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Ma'u? Ma'u? Ma'u?
Ma'u, Ina son ki gaya min tsakaninki da Allah. Shin kina son Salim? Duk da bana son ki, na san ba kya ƙarya. Ina son ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah. Kar ki ji nauyina.
Eh Adda, ina son shi.
Bayan shi akwai wanda ke so?
Babu kowa, shi kaɗai nake so.
Ni ma Salim kaɗai nake so. Kuma ba zan iya haɗa shi da wani ba.
To amma Adda, kina son shi kuma kika ƙi zama da shi?
Saboda na kasa fahimtar ta yaya zai so mu mu biyu, alhalin yana son ki kuma ni ma yana so na.
To ai Adda, shi namiji ne. Kuma zuciyar namiji daban, tamu ma daban.
Ta yaya zai ce yana so na, alhalin kuma ke yana son ki? Ta yaya zai ce yana son ki, alhalin yana so na?
Shi yasa aka ba shi ikon auren mace sama da ɗaya. Mu kuma aka hana mu.
Kenan ke ba za ki ji komai ba idan Salim zai miki kishiya?
Adda, ai ke ba kishiya na ɗauke ki ba. Ke yayata ce. Don Allah Adda, ki yi haƙuri ki dawo ɗakinki.
Ba a kaina nake magana ba Ma'u. A kanki nake magana. Idan bayan ni ya ga wata fa?
Haba Adda, ta yaya zai auro wata bayan yana da ke kuma yana da ni? Ai ni ɗin ma ƙaddara ne kawai ya sa ya auro ni. Ki yarda da ni Adda.
Salamu alaikum. Iye. Ilham, me zan gani a cikin gidana? Me zan gani? Ma'u? Ma'u, me ya kaki cikin gidan nan? Rufe min baki. Wato ta baro muku gidan, kun biyo ta hannun su kuke ku ƙara samun ita ko? Eh?
A'a mama, ba haka ba.
Rufe min baki. Kina da hankali kuwa, Ilham? Saboda ke baki da zuciya, zuciyarki kare ya ɗauke, ki rasa wanda za ki kamun cikin gida sai Ma'u, ga ki ga ta kuna zaune a kujera ɗaya. Tashi ki fita ki bar mana gida.
Mama.
Rufe min baki na ce miki. Tashi ki fita Ma'u.
Wai ke ba magana ake miki ba ne?
Ma'u, da ke nake. Wallahi idan baki rufe min baki. In baki fice kin bar min gidan nan ba sai na haɗa miki jini da majina. Tashi ki fice min gida, mara zuciya kawai. Sai na hambare miki. Sai na haɗa mata jini da majina. Mama dan Allah ne, ki min shiru na ce miki. Tashi ki fita. Wannan shegen cikin Allah ya sa ya bare kowa ma ya huta. Munafuka kawai. Sikau siko ta shigo min gida akan me? So kike in kwashe miki albarka gaba ɗaya ko? Wallahi azimu. Kin ga abin da nake gaya miki ba kya ji ko? In tambaye ki mashin, Ma'un nan ke kika gayyato ta ta zo gidan nan? Saboda kina so ta mai da ke cikin gidan mijinki? Ilham, ina raba ki da rashin zuciya. Ina raba ki da rashin zuciya, baki yadda ba ko? Kin ga ki fita daga idona. Ya? Za ki da ki same ni da ni kike zance. Ya?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Shin me yasa ke kwakwalwarki ba ta jin abin da nake gaya miki? Ina zuciyarki ta tafi, Ilham? Wato so kike sai na kwashe miki gaba ɗaya albarkaki, hankalinki zai kwanta ko? Ki rasa wacce za ki gayyato cikin gidan nan sai Ma'u? Ina so in tambaye ki magana ɗaya. Shin Ma'un nan gayyato ki kika ta zo cikin gidan nan domin ku yi hira da ita, ko kuma ita ta ɗauko kafar ta haka kurin ta zo min cikin gida? Sabida ke baki da hankali ko baki san ciwon kanki ba. Wace ce Ma'u? In kina da hankali ma ko a cikin unguwar nan zaki ba Ma'u damar ta shigo, ballantana har ta zo cikin gidanku ta zo ta miƙe kafa? Waye ne Salim? Na rasa wace irin soyayya kike wa Salim. Salim yana ƙaunar ki, ya wulaƙanta ki, ya miki rashin mutunci, ya auro miki kishi, ya kawo ta cikin gidanki. Kina zaune kina renanta har ta samu ciki, sannan asirin su ya tonu. Me zaki da Salim? Kullum ina gaya miki ba kya ji. Wallahi ni dai baki yo irin zuciyata ba, domin ke baki da zuciya.
Wai dan Allah Hajiya, me yasa ba kya fahimta na ne? Me yasa kullum komai nayi a gurin ki laifi ne?
Dakata min da wannan munafikin kukan naki, domin ni baya gabana. Ko kukan jini kike, wallahi ba tausayin ki zan ji ba. Albasa ba ta yi halin ruwa ba, domin ni ba haka nake ba. Wallahi ni ina da zuciya kuma na san ciwon kaina. Sha sha sha, kina nane mata, kina nane masa, kina nane mata, sai ka ce dole. Wallahi abin da nake gaya miki, ki rabu da ni, ki fita daga idona, ina tufkar gaba kina warware min baya. Shin ma in tambaye ki Ilham, wannan ruwan da na zo na tar da shi, Ma'uce ta zo da shi daga gidansu ko ke kika ɗauko mata a firiji? Ina so ki gaya min amsa. Idan har ke kika ɗauko Ma'u kika bata wannan ruwan, to sai kin biya ni kuɗin ruwana. Domin ni ba zan ba Ma'u ruwa a cikin gidana ba. In ban da rashin zuciya irin naki Ilham, na rasa kullum faɗa miki nake, kullum gaya miki nake, kullum huɗu ba nake miki, amma ba kya jin magana. Ki daina abin da kike yi, har yanzu baki san ciwon kanki ba. Da yana son ki ba zai bar ki ya wulaƙanta ki miki irin wannan wulakancin ba. Sha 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 kawai.
Mama, Ma'u ba ta
Kin ga? Ke? Ba ta ƙarya? To, a al'amarin ki da akwai gyara. Anya Salim ɗin nan ma kuwa bai gama da ke ya shanye ki ba? Ina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan ya sa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Yanzu wai Nur mutuwa za ta yi?
Ciwo ya ci ƙarfinta sosai gaskiya, amma ban san me zai faru ba, sai ya faru tukunna za mu gani. Muna fatan dai mu ga alheri.
Lallai yau na ƙara tabbatar da cewa kai mahaukaci ne. Haka kawai saboda soyayya za ka ɗauki ƙodarka ka bayar a saka mata.
Na shirya tunkarar duk wani ƙalubale, ba zan ja da baya ba har sai na mallaki Nur cikin rayuwata.
Kana nufin kenan na maka?
Ba ni ba, duk wani wanda yake neman auren wacce ta dace, idan ya same ki, kawai a shafa fatiya.
Na baka soyayya ta gaba ɗaya a birnin zuciyata ba ya kai. Na kulle zuciyata da makulli, daga yau zan jefa makullin a cikin rijiya.
Yarinyar nan fa ba son ka take yi ba, kai ne kake son ta da kuma son ka burge ta. Kawai saboda ka jefa kanka cikin haɗari.
Fuad kenan ya taimake ni lokacin da ke buƙatar taimako.
To aikin cancanta ne a yi miki, shi yasa ba wai wani abu ba.
Wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Ba dan Allah za ka taimake ta ba, kuma Allah ba zai taimake ka ba. Mu ma kuma ba za mu taimaka ma ba.
Abin da nake so, ina so ka gaya min gaskiya.
Ina so ki gaya min.
Amma ka san ba Muktar ne wannan kisan ba ko?
Har kes ɗin nan ya wuce inda take.
Shin wannan abun, mummunan abun nan da ka sa a rai da shi ne yanzu ka je ka aikata?
Okay. Wace ce Ummi?
Har yanzu ba a kawo gawarsa ba. Ni ma yanzu jira nake ya dawo.
Amma na yi mamaki irin yadda ka juya akala wannan abu.
Yadda kake gani a ina, duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Irin wannan abin da ka ga yadda na yi ɗin nan yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Tun da muke da kai, baka taɓa taking right decision wanda ya burge ni kamar wannan ba. This is a very good decision you made at the right time.
Mu je gida ko? Ina nisanka? Kana da hankali kuwa? Kana hauka ne? Do I look like your father?
Just take a look. I'm Musin. Ɗanka ne.
Look, ba rashin hankalinka ba. Ina nisanka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.